ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Lahadi, wanda take 16 ga watan 6, hijirar manzo Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 7 ga watan 12 miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba, duk Lahadin ƙarshen wata mukan bi masallatayya na anguwanni da masallatayyan Juma'a, muna tunatar da 'yan uwa mata, bi ma'ana muna wa'azin mata duk ƙarshen wata, ladin ƙarshen wata na musulunci, wanda a satin da ya gabata ba mu samu halin yi ba, sai sa muka kawo shi wannan sati din, wanda inda so samu ne a ce lahadin ƙarshen wata, Lahadi na ƙarshe a watan musulunci, to saboda wasu uzurrurruka ba mu samu mun yi ba, sai sa muka yi shi a wannan Lahadi din. Abin da ya sa muke wannan wa'azuzzuka saboda su ma mata kar a bar su a baya wajen jin saƙon Allah subhanahu wata'ala, wanda da yawa da ga yawanci mata sun yi baya wajen samun karantarwa a shekarun baya, amma yanzu alhamdulillah, ko ba don komai ba saboda bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata sun zo sun samu manzon Allah suka ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an aiko ka maza ne zalla banda mata? Manzon Allah ya ce an aiko ni mu dukkan duniya ne baki ɗaya. Sai suka buƙaci manzon Allah ya sa musu wani ranar da manzon Allah zai rinka zuwa yana tunatar da su, yana musu wa'azi. Sai manzon Allah ya keɓance musu wani ranar da manzon Allah yake zuwa yake yi musu wa'azi, yake tunatar da su, ba don komai ba saboda iyaye mata su ne wanda tarbiyyan ‘ya'ya ke hannunsu. Daga lokacin da aka ce mace ta lalace, to al'umma sun lalace. Daga lokacin da aka ce al'umma sun gyaru, ai daga lokacin da aka ce mata sun gyaru, to al'umma sun gyaru. Wanda ko da a zamanin magabata da mu ga haka, ɗaya daga cikin manyan malaman nan Abu Hanifa, wanda ya fara samun karatunsa daga gurin mahaifiyar shi ne kafin ya fita waje neman ilimi. Haka Imamu Shafi'i ma haka, haka Ibn Hajar al-Asqalani, dukansu sun fara karatunsu ne a gurin iyayensu mata. Saboda me? Saboda sun samu iyaye na gari. To muhadaran mu na yau shine dai da mu tattauna hanyoyin da musulma ko matakai da musulma ya kamata ta bi don samun ma 'ya'yan da tarbiyya ingantacce. Shine abin da insha Allah za mu tattauna. Domin mafiya yawa a yau abin da muke karanci shine tarbiyya, amma karatu akwai karatu, amma sai dai tarbiyya ne babu shi. Tarbiyya kuma shine jagoran kowace al'umma. A lokacin da al'umma suka rasa tarbiyya, to duk karatu ɗin kuma zai lalace. Ina ba ta mun fahimta halin da kenan yau muke ciki. Za ka ga mutum masha Allah yarinya ta dace alkur'ani, ko daga masha Allah mutum ya hadace alkur'ani.
Amma idan ka ga mu'amalansa da iyayensa ko mu'amalansa da maƙwabtansa ko mu'amalan da al'umma suke rayuwa a ciki, zaka ce kaman ba mai ilimi ba. Wanda da ni da ku kuma shaida ne akan haka. To menene ya kawo wa'innan abubuwan suka lalace? Shine gurɓacewan tarbiyya, wanda kowa shaida ne, musamman tarbiyya ya taɓarɓare musamman a lokacin da aka samu social media. Tarbiyya ya lalace da yawa, sai yasa ko muke samun ƙasƙanci da yawa. Kowanne ɗaya daga cikinmu ne tana jin abubuwan da yake faruwa na irin ƙasƙancin da musulmi suke samu a duniya a yau. Kuma alƙawarin Allah ne, Allah ya alƙawari cewa in dai mutane sun tsaya kan hanyarsa, to Allah subhanahu wataala dai amintar da su, Allah subhanahu wataala zai biya musu buƙatunsu, in sun roƙi Allah, Allah zai amsa musu. A wani ayan Allah subhanahu wataala ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba ya canza wasu al'umma akan yanda suke su, sai in su ne suka canza da kansu. Iyayenmu na da ga tarbiyoyin da suka ba mu na da bambanci da irin tarbiyyar da mu yau muke ba ma 'ya'yanmu. Da akwai mutum da ya samu kuɗi da ya saya mai 'yarsa waya. Waya ɗin na Android version wanda za ta duba duk duniya ma gaba ɗaya ta gan shi. Wanda kuma malamai sun yi rubutu akan tarbiyyar ma riƙe waya. Kafin mutum ya ba ma yarinya mace waya, akwai matakai da ake so tukunna ta bi. Malam Salihu Usaimin ya rubuta littafi mai suna Ajawalat Handset. Ce akwai matakai 10 wanda kafin mutum ya riƙe waya ko kafin ki saya mai yarki waya, dole sai kin karanta da wa'innan matakai ɗin. Ai na ga ko a littafi nan kusa kusa, ko a littafi nan kusa kusa, Allah subhanahu wata'ala ai ko a nan littafi kusa kusa, Malam Abdurrahman Al-Akhdari ya ce wala hilu lahu an yaf'ala fi'lan, ko bai halarsa mutum ya aikata wani aiki ba hatta ya alama hukumar lafi, sai ya san hukuncin Allah a ciki. Duk abin da zaki aikata a matsayinki na musulma sai kin san hukuncin Allah a ciki. To yau da dama muna saya ma 'ya'yanmu manyan wayoyi, ko mafiya yawa suna aikata abin da bai kamata ba da waya ɗin. To in ban bi wa'innan matakai ɗin ba, tarbiyyarsu ya lalace, to ranar tashin alƙiyama mu ɗin sai Allah ya tambaye mu. Kamar yadda ne bayani, wannan muhadara ɗinmu mun sanya tofi ɗin hanyoyin da musulma ya kamata ta bi don samun tarbiyyar 'ya'yanta ingantacce. Akwai abubuwa wajen guda 5 wanda in mace tana son, ko ita karan kanta tana son samu tarbiyya ingantacce, ko 'ya'yanta samu tarbiyya ingantacce, ta ga jikokinta su faranta mata rai ba su bakanta mata rai ba, to dole sai ta bi wa'innan matakai yaɗin. Na farko shine samun miji na gari. Ya samun miji na gari yana daga cikin mataki na farko da ake samun 'ya'yan mutum su samu tarbiyya na gari, shine mutum ya samu mace ta gari, mace ta samu miji na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. In mutum ya zo neman yarku, kuka yarda da addininsa, kuka yarda da ɗabi'ansa, manzo Allah ya ce ku aurar masa da auren, ku aurar masa da ƴan. Na farko shine mai samun miji na gari. Mutum ya zo neman yarki, ya yi sallama ne, wance tana nan, ki ce je samu babanta.
Ke ma matsayinki na budurwa ya tsare ki a hanya, kar ki saurare shi. In ma da ki masa magana ki ce ka je ka samu babana. Ina ganin duk wanda ta kai shekara 30 da aure, ina tsammani ba irin hirar laɓewa a lungun nan aka aure ta ba. A sai an yi magana da babanta, babanta ya binciki ɗabi'an mutumin da addininsa tukuna masa izini ko? Ina tsammanin duk wanda ta shekara 30 da aure ko ina ga haka ne. To ashe idan haka ne, to ya zama dole a matsayinki na uwa da kike da yarinya budurwa, to ki rinka bincikenta. Yaya ne mu'amalanta in ta fita makaranta da ƙawayenta? Yaya ne mu'amalanta da malamanta a lokacin da take makaranta? Domin ya zama wajibi akan kowane ne inda ya sa 'yansa a makaranta ya binciki wani irin makaranta ne ya kamata ya sata. Ba kawai mutum ya ga makaranta na Alkur'ani ne ko dai sata a makarantar boko ne ko ya sata a makaranta. A'a, a ƙa'ida sai baban ya je makarantar ya ga yaya yanayin makarantar yake. Saboda za ki gama ba da tarbiyya ma 'yarki a gida, masha Allah, amma kawai sai su wargaza mata tarbiyyanta. Da ki gama ba da tarbiyya ma 'yarki, amma a samu malamin banza ya wargaza mata tarbiyyanta. Daga lokacin kuma da tarbiyyan yarinya ya ɓaci, to al'umma sun lalace. Domin ita ne wanda za ta ƙeƙashe al'umma. Yanzu a nan masallacin da muke karatun nan, inda da a ce kowanne ta zo da 'ya'yanta gaba ɗaya, to wannan tsammani masallacin nan ba zai ɗauki 'ya'yan ba, ko ba haka ba ne? Ko ni ma da bani da 'ya'ya da yawa, 'ya'yana 11 ne. Ina fatan mun fahimta. Inda ana da mata huɗu, yanzu ina da kusan mata 'ya'ya 50. To ashe ku iyaye mata ku ne wa'inda da ku ba da me? Da ku ba da tarbiyya ma 'ya'yanku, domin 'ya'yaye na daje gidajen wasu ne, sannan kuma su ɗin nan su ne wanda za su haifar da environment ɗin al'umma ko society ɗin al'umma. To ashe idan haka ne, to na farko dole ku ɗin ku zama masu tarbiyya. Kar ki kuskura a ce ‘yarki ta ga kina aikata wani mummunan ɗabi'a ko wani mummunan magana, ba fa tsakaninki da wata ba ma. A kar ma ki tunanin wai kyakkyawan ɗabi'a sai da wata, a'a, hatta ‘yarki da ta kai matsayin budurwa, da ta kai matsayin kin haife ta tun tana shekara 1, shekara 2, to ana buƙatar duk abin da za ta gani a gurinki ta ga mai, ta ga abu mai kyau. Kar ki kuskura ko wani matsala ne ya haɗa ki da mijinki, kar ki kuskura ce ‘yarki ta ga kina cin mutunci ma babanta, kina cin mutunci wa mijinki. In kika yi haka, to yanzu kina gwada ma al'umma cewa lallai yarkin nan ma ta je gidan wani, abin da kike yi wa babanta nan to ta yi ma mijinta wanda ya aure ta. Wanda kuma ba ni fatan da a ce ɗaya daga cikin wanda suke zuwa makaranta da su yarda da haka. Wannan yana daga cikin matakan samun tarbiyya na gari da kuma al'umma ta gari. Mutum ya zo neman aure, an tabbatar da mutumin kirki ne. Ya mutum da zan mutumin kirki shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza tardawna, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In mutum ya zo neman yar kuka yarda da addininsa da ɗabi'ansa, na farko sai aka ce mai addini. Shi addini shine ginshiki.
Sannan kuma na biyu ɗabi'a. Na farko mai sana'a ne, domin aure ba sana'a ba zai yiwu ba. Yau da gobe ya wuce wasa. Sai sa wani bawan Allah an yi masa aure, irin auren da ake da a yau mutum aure a masa komai da komai. An yi masa aure da ya aihu ɗaya ya aihu biyu, sai aka bar masa matan ya rinka ciyarwa. Sai ya sha wahala, ya sha wahala, ya sha wahala. Da ya ga ɗan maraƙi yana tsalle, sai ya girgiza kai ce ko kai ma aka maka aure dole ka nutsu. Kun ga me? Ashe kenan me? Ashe ya zama dole mutumin da ya zo neman aure kasance yana da sana'a. Kuma sana'a na gaskiya ba sana'a na ƙarya ba, don akwai sana'a na ƙarya. Kamar wani sana'a ne na ƙarya. Kamar yadda akwai addinin ƙarya, akwai sana'an ƙarya, kamar sana'an yahu. Ai sana'a ne na ƙarya. Sana'a ne na ƙarya, kuma mafiya yawa masu yahu ɗin nan yau sun rinjayi 'yan mata da yawa. Saboda me? Saboda suna kashe musu kuɗi ya wuce tunanin mutum. To ta kawo miki mai yahu, a'a. A ce a'a. Abin da nake ji miki gaba, abin da nake ji miki gobe, ba gobe kuma Litinin ba, gobe alƙiyama. Don manzo Allah ce kullu lahamin nabata bil harami fannar aula biha. Duk gangan jikin da ta ginu da haramun, manzo Allah ce wuta ya bi dacewa da ita. Akwai wani hadisi wanda wasu malamai sun hassana, wasu malamai sun raunana. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana masallaci, yara su ma suna masallaci, amma ba lokacin sallah ba. Ko an yi sallah ana jiran da a yi sallah, ko kuma an yi sallah. Sai yara suka ɗauki abin garawa, sai suna garawa. Sai suka garo abu, sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan abin ya tsaya. Sai duka yaran suka koma suka ɓuya. Yaran suka koma duka suka ɓuya. Bi ma'ana sun ji kunya kenan. Kowa ya sun koyar da kansa, sai wani yaro ɗaya sai ya zo gaban manzon Allah sai ya ɗauki abun. Da ya zo ya ɗauki abun, sai manzon Allah ya yi murmushi, sai manzon Allah ya girgiza ya ce kun ga wannan yaron? Da sauran yaran nan gaba ɗaya sun ci kunya ba zo sun ɗauka ba. Babansa ne ya je kasuwa, sai ya ga abu yana so da ya saya, sai baban ya ɗauka ya ci. Amma bai saya ba, kuma ba a yabe masa wannan abun ba. Sai wannan abin da ya ci ɗin sai ya zama mani ɗinsa, sai ya haifi wannan yaron, sai ya sa yaron ya tashi bai da kunya. To yanzu a duba a ga rayuwar mu a yau, mai gyaɗa za ta kawo sayarwa, baki saya ba, ki taɓa ki ɓare ki ci, ki ci aje ki ba ƙwari ko mai gujiya za ta kawo sayarwa, ki ɓare ki ci, ki ce ai ba ƙwari, je ka abinka ko je ki abinki. To idan shi kuma ya kasance ya zama mani ɗinki a sanadin wannan kuma aka haifi yaro, kuma yaron ya kasance bayi jin magana, ke kika sabbamanta, ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ki. Kuma kar ki ɗauka wai mai gyaɗa, a kar ki ɗauka mai sai da gujiya, a'a, canjin mai gidanki ya rage. Sai kika saya abu kika ci, kin ci haramun ne ko kin ci halas? A ku ba mu amsa. Kun yi shiru? Halas. Ok, yanzu idan ya ci naki ke ma ya ci naki mai shi ma ya ci halas ko? A idan dai haka dai sai ba da an samu kawai. Sai sa wani bawan Allah tambaye matan, sai ya ce mata yau gari ya waye ba ni da kuɗi, da Allah in kina da shi, da Allah ki ɗan yi mana cefanen nan na samu. Ta ce babu ko kobo da nake da shi, ko sile ba da shi, kuma ya ga ta ɗauki adashi ya ga kuɗinta. Shi yanzu kina ce ba, ta ce ba da shi, in ma kaga kuɗi na ka ɗauka na baka.
Kuma sai ya je ya ɗauki kuɗin, sai yana tambaya na ya matsayin wannan kuɗin. Ce ba na ce ta baka ba. Kamar yadda ke baki son inda da ki ake canji ya rage ya kashe, ina ganin ba za ki so haka ba ko? Misali kin ake shi je ya sa miki dinner set, kin ba shi 20,000, ya samu 15,000 ne, sai sa 5,000 ɗin aljihun sai kin zo kina tambaya za ka ci ai 15,000 ne. Sai kika ce mishi 15,000 mai gida ka sai ka kuma ka so mu dubu, ya ce a 15,000 ne, na sa 5,000 ɗin aljihuna na kashe. Ya daki ji? Daki ji ba daɗi ko? Daman shi laifi shine abin da idan ka aikata za ka ringa jin nadamun ka yana ma ƙaiƙaye ƙaiƙaye, da ki ɗan ɓoye gwangwanin shinkafa sai kin ɗan ɓuya, kin leƙa ka, kin ɗan leƙa ka, kika ga mai gida ba zuwa, baki ji motsin ba, sai ki ɗan ɗebi gwangwani ɗaya sai ki ajiye. Ko in ya kai gwangwani 8 an ba da kuɗin da za su yi mudu, sai a sa a dashe ko? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yanzu fi sabilillah ce a matsayinki na matan musulma, yanzu da kuke zuwa makaranta ta cuce ki, a ce da kuna zuwa makaranta sai ta cuce ki, yaya da ki ji? Kin yadda da ita kuna zuwa makaranta ba mijin ku ɗaya ba, amma sai ta cuce ki, da ki ji ba daɗi ko? To dan Allah in dai kika ji ba daɗi, ya kuma ke da a ce ko mijinki dai ɗauki ɗawainiyanki da safe, ya baki kalace, da rana ya baki abincin rana, da daddare ya baki, amma kuma canjinsa ya rage, ki hana shi, ko kuma ya kawo abinci ki rage ki sayar. Dan Allah, idan Allah subhanahu wataala bai tambaye ki ranar alkiyama ba, Allah ya miki adalci. In Allah ba zai ce ikra kitabuka ko? Ina ga haka dai ko na kuskuren ayin ne? Allah zai ce karanta littafinka da kanka, ba ya tsaya kan miji ba ne ba, ba kan namiji ba ne, har matan. Allah ne ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau ka isa ma kan hisabi ma kanka. Amma ku da kanku ne kuke, wasu a cikin ku ne suke ɗiban abinci ke ba mai yaron je siyar musu. Kina ba ta gurɓatacciyar tarbiyya, sannan kuma wannan kuɗin idan kika ci dai iya zama miki matsala a kanki da kuma 'ya'yanki, domin ke uwa ke makaranta ne mai ɗalibai da yawa. Ina ba ta mafahimta. Sai ya sa wani bawan Allah, baban Imamu Abu Hanifa, wanda na taɓa ba da labarinsa a nan masallacin, tafiya ne ya kama ya sai yunwa ya dame shi, sai ga wani tufa ya fito daga jikin wani gona, sai ya tsinci wannan tufa ɗin, sai ya gatsa. Da ya gatsa sai ya gagara haɗiyewa, sai ya tsaya tunanin wannan tufa ɗin ba ba nashi ba ne. Sai ya je ya samu mai gadin gonan ya ce kaza da kaza, ce ba ni ba ne mai gadin gonan nan, ai ba ni ba ne mai gonan nan, a ni gadi nake yi. Ce amma mai gonan yana gari kaza, amma yau ya zo ya koma, sai dai ka je gari kaza. Shi yana tunanin yanzu in ya mutu da hakkin wani fa ba zai shiga aljanna ba, sai Allah ya ɗauka a cikin sallansa da azuminsa. Kamar yadda ke yanzu ki ɗauka da inda iya shekarun da kika yi da mijinki kin taɓa cucansa ₦500 kawai kacal, in bai yabe miki ba ranar tashi alkiyama za ki je da shi a hannunki. Kuma hannun da ya cuta ɗin, hannun da ya ɗauka ɗin, hannun ne ba zai yi bayani ba. Ce ranar kaza ga watan kaza na ɗibi kaza na mijina ba tare da ya sani ba, a rannan kuma babu silai, babu kaza, babu komai, a'a aiki ne kawai. Eh, a cikin sallar gida ɗiba a biya shi. To mutumin da ya yadda zai gamu da Allah, a matsayinki na mata musulma, kin yadda idan an mutu akwai kwanciyar kabari ko babu kwanciyar kabari? Bayan kwanciyar kabari akwai tsayuwa a gaban Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama yana da matsayi guda bakwai. Mafi sauƙi daga cikin wayannan matsayi guda bakwai, manzon Allah ya ce karɓar rayuwa. Karɓar rayuwa shine bi kowanne sauƙi. Yanzu dan Allah ce ga wani rana da ki bar duniya, ya da ki jin baki da imani? Kai kina da imanin ma ya da ki ji? In ba ki gane haka ba, a ce mishi ga wani rana da a ce akwai wani ciwo a jikinki, a ce ciro mana ciwon. Ai ina ganin ko operation da a yi wa mutum, ko minor surgeries ne da yi wa mutum irin ƙaramin aiki ɗin nan, sai an masa alluran da zai kashe masa zafi ko? Akwai wani lokacin da za a cire min wani haƙori, an yi min allura, alluran bai wadaci yadda ya kamata ba zan ji zafin ba. Sai likitan da zai cire min haƙori ɗin sai yake bayani, ya ga yadda nake, sai na ce masa ina jin zafi, sai ya ƙare min allura, sai na bar jin zafi. Wannan ba cire haƙori ne ko? To ina rai gaba ɗaya dai bar cikin mutum. A ce kin je wajen Allah dai, ba fa kin cuci ordinary mutane ba ne ko ordinary mataye ba ne, a'a mijinki ne kika cuce shi, ki je wajen Allah kin cuci mijinki, wani bayani zaki ba mu Allah? Dole in muna son mu samu tarbiyya na gari, to yanda mace za ta zama mutumiyar kirki, to miji shi ma zama mutumin kirki. Sannan kuma duk mu'amalan da za a yi tsakanin saurayi da budurwan da zai aure ta, an yadda ya kasance babu kuma keɓanta su biyu, babu keɓanta su biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wani mutumin da zai keɓanta da wata mace face shaidani ne na ukunsu, face shaidan ne na ukunsu. Da dama daga irin wayannan abubuwa yana faruwa, daga kafin a yi auren ma abin takaici, abin mutum ya yi kuka. Wani mijin da zai auri macen ma ya yi zina da ita. Wannan ba ƙaramin bala'in da ya samu al'umma musulmi a yau ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne wannan. Kai wani ma zai yi zinan da ita ba ta ga jini ba, a ɗaura auren. Wannan aure ba babu shi, wannan aure ba babu shi. Saboda mai an ɗaura aure a cikin me? Ina ba ta ga wanda ta yi zina kafin ta yi aure sai ta ga jini uku, alhali cewa mai mahaifanta kenan ba komai. To aje ma ta yi wannan. Shi fa zina wani tabo ne, idan mutum bai tuba ba sai ya bi zuriyar shi. Ke a matsayinki na mace musulma kin sabbabanta ma 'ya'yanki lalacewa da hannunki. To da haka a matsayinku da iyaye mata, ku ringa iya bakin ƙoƙari wajen tarbiyyantar da 'ya'yanku duk abin da yake da alaka da zina su nisance shi. Kuma yana daga cikin abin da yake da alaka da zina shine keɓanta da mijin da ba muharraminki ba, ba ƙaninki ba ne, ba wanki ba ne, shaƙiƙi ne ko lu'abbi ko lu'ammi, wanda uwa ɗaya ne uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. To yanzu mu dawo cikin environment ɗinmu na al'ummar musulmi a yau. Yanzu kina ganin yarki da wani suna tafiya, baki ji komai ba, ba ke tunanin ina za su je ba, ba ke tunanin me alaƙa tsakanin shi da ita ba, sai matsala ya zo ya faru. Domin mu a yau ba mu mafiya yawan mu ba wai tsoron zina muke yi ba, ba tsoron Allah muke yi ba, ba muna kiyaye zina ba ne. Abinda muke gudu shine mai gudun kunya kata yi ciki. Kuma daga lokacin da mace ta yi zina, in ba da tuba ba, Ki ɗauka kamar tukunya ne ki dafa tafannuwa. A cikin wannan tukunyan ƙasa ɗin tafannuwan nan ya dafu. Duk abin da kika zo kika saka a wannan tukunyan da ki dafa, to sai an ɗan ji wannan warin tafannuwa ɗin. To haka ke ma in kika kuskura kika yi zina, in baki tuba ba kuma taubatar nasuwan, to duk ƴaƴan da zaki haifa an ba wani ko Allah ba sai an samu wannan taban a jikinsu. Mu duba mu ga hadisi da na kawo ko asad da na kawo a zamanin manzo Allah, shi ba sabin ba zina yayi ba, a ya ci abin da ba a yabe masa ba ne, ba nashi ba ne, amma wannan abincin ya zama mani ɗin shi, ya haifi ɗan ya zama mara kunya. To yana daga cikin hanyoyin da musulma ya kamata ta bi wajen samar ma 'ya'yanta tarbiyya na gari shine mai mijinta ya zama mutumin kirki, ita ba da zama mutumiyar kirki. Sannan abu na biyu shine idan aka samu mutumin kirki, ita ma mutumiyar kirki, to yanzu an samu me? An samu ɓangare ɗaya. Idan an ɗaura aure, to yanzu abin da ake buƙata shine a samu kyakkyawan zamantakewa. Abin da yau da daman mu kenan muka rasa. Abin da da daman mu kenan muka rasa. Ba mu da haƙuri, musamman a zamanin da matsaloli sun yi yawa, damuwoyi sun riga da sun yi yawa, damuwoyi sun yi yawa. Da ga mafiya yawan mu a yau, ko mafiya yawan ku mu'amala tsakaninku da mazajenku, mu'amala ya munana. Da ga mace ne ba, mace ne sun kai shekara 20 da mijinta, shekara 30, amma idan ka ga mu'amalan da suke tsakaninta da mai gidanta, mu'amalan ma ba daɗi. Wallahi mu'amalan ma da ba kuna damu mu da surutu. Kuna damu mu da surutu, kuna ɗauke hankali na. Da kai ta kai shekara 30 da mijinta, shekara 25, wani sama da shekara 30 ma, amma mu'amala tsakaninta da mijinta in ma ka gani kai ka ce ba mijinta ba ne. Na farko akwai rashin haƙuri. Akwai rashin haƙuri. Da ya saba ana yin miya da nama, to yanzu Allah ya kawo jarabawa. Abinci ma da ƙyar yake samuwa. To yanzu in kina son ‘ya'yanki zama nagari, to dole tun da yanayi ya canza, to yanzu ya kasance mu'amalan da zaki da mijinki shine mu'amala na haƙuri. Ki san yanzu matsayin da yanzu ake ciki ba kamar da ba ne. Dole ya kasance kina da haƙuri. Da kamar da ne bayani ya saba yin miya da nama, to yanzu babu. Sai ki haƙuri. Ga Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ga Aisha duk duniya ai da ta iya alfahari ta ce a duniya ba wanda ya kai mijinta, ko babu? Kuma babu ko? Kamar yadda Fadima za ta yi alfahari ta ce duk duniya ba wanda ya kai babanta. Waye babanta? Manzon Allah. Waye mijin Aisha? Manzon Allah ko? Sallallahu alaihi wasallam. Mijin Aisha ai manzon Allah ne, mijin Fadima ne Aliyu. Amma Aisha ta ce mukan yi wata ɗaya ba mu kunna wuta ba na dafa abinci. Ai da daman ku sun san wannan hadisin ko? Amma sai dai aiki da shi ne ya karanci. Aiki da hadisin ne ya karanci. Yanzu wata in kalace da kawai ba ta samu ba, ta rinka suruten banza, ta rinka magana, ni wannan zakara baka da amfanin komai sai dai cara. Karin magana daban-daban wanda bai dace ba. Ga ku kuwa mata da iya karin magana. Ai mun san karin magana ko magana da shi indirect, ga wanda ake nufi da shi, amma sai a kautar da maganan ba zai gane ba. To idan Aisha ya ce da mu shafe wata ɗaya ba kunna wuta a gidan manzon Allah ba, amma ka ce haƙuri a sake wata biyu ba kunna wuta a gidan manzon Allah ba, a shiga na wata na uku tukunna a kunna wuta.
Yanzu dan Allah a nan masallacin wace ce aka taɓa yin wata 2 a gidansu ba kunna wuta ba da sunan da a dafa abinci ko kunu? Ina ganin babu. Kai ba ma anan masallacin ba, a anguwar nan gaba ɗaya. To menene yasa idan da za a yi kwana 2 ko kwana 3 ba yi abinci ba kike daga murya? Kin fi Aisha ne? Amsan shi ne a'a, ba ki fi Aisha ba. Me yasa Aisha ta yi haƙuri? Saboda manzon Allah ba da shi, kar ta daga wa manzon Allah hankali ta yi asaran aljanna. Ai Allah ya ce wa mata manzon Allah, idan duniya kuke so da jin daɗin duniya, in kun tunna turinna duniya wa zinatiha, ko Allah ce damu baku, amma shi damu canza masa matan da suka fi ku. Sai suka zaɓi gwamnati su zauna da manzon Allah ɗin a haka ɗin. To ke ma yanzu ki haƙura da mijinki a lokacin da bayi da shi, sai hankalinki ya kwanta. Amma lokacin da kika ɗaga hankalinki, in mijinki ɗan shekara 50 ne, ke 'yar shekara 47 ne ko 45, to yanzu in ba wani iko Allah ba, in kika fita ba, ba kin gagura haƙura da ɗan shekara 50 ba, to yanzu in kin fita ba sa'an babanki da ki aura. Ko ba haka ba ne? Wannan in kun yadda ku yadda, in ba ku yadda ba ma haka ne. In kin gagara haƙura da mijinki ɗan shekara 50, ke kina 47, wallahi in kika fita ba ɗan shekara 50 ba ne zai aure ki, in ba wani ko Allah ba ɗan shekara 70 ne zai aure ki. Ina ba da mun fahimta. Kuma da dama da mu ga mafiya yawa mu ɗin da mu ne zaura suka mana zaurawa, kusan zai yi wahala a duk anguwanninmu ka kewaya ka ƙirga gidaje 10 ka gidan da akwai bazaura ɗaya ba. Menene ya kawo ka rashin haƙuri? Musamman yanda yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Wannan haƙurin da kike, wani makaranta da ke karantar da yaranki, kina gwada musu na yi haƙuri da babanku bayi da shi, kuma in kun yi aure in mijinku bayi da shi ku yi haƙuri. Amma in kika gwada musu cewa da ki zazzage mijinki, da ki faɗa masa maganganun da bai dace ba, su ma sun kwaikwaya a gurinki, kamar na ce ma kin kwaikwaya a gurin 'yan dirama. Ko su ba mijinsu ba ne na gaskiya, a miji ne na dirama, ke kuma dai ke wawuya ne kin kwaikwaya, ta kawo ɗan kwalinta, ta sa bakin gilas, ta ce masa in kana ji da tijara ne na bi ka, ke kuma kin ɗauka. Wallahi akwai wata mata da ya wuce mijinta yana jan hankali na, ki haƙuri, ki ji tsoron Allah. Ta dawo da ɗan kwalinta gaban goshi, irin ɗan kwalinta da ake yi ɗin nan. Ta dawo shi gaban goshi ta ce gaya maƙiya ɗan kwali kai labari. Kun ga tana da yara tana karantar da su me su ma su kwaikwaya. In baki fahimci haka ba, yanzu in kina da yaro namiji ƙarami ɗan shekara 2 ko ɗan shekara 3, bai saba zuwa masallaci ban daki sallah yana ganin ki, to in ba wani ikon Allah ba, wata rana in yana da ya tana da hijabi, in daki sallah shi ma dai ɗauko ya sa. Me yasa ya haka? Saboda ya ga abin da kike aikata shi a gurinsa duk abin da kika yi abu ne mai kyau, kuma kin aikata mummunan abu. Kin zagi mijinki a gaban yaranki, kin gaya masa maganar da bai dace ba a gaban yaranki. To yanzu kina isar musu da wani sako ne cewa baban ku nan fa azzalimi ne, ko walakanta shi, ko baki faɗa musu ba. In ƴaƴa mata ne kuma kina isar musu da wani sako ne na cewa idan kuka yi aure, idan mijinku ya yi muku abin da babanku ya dinna, kuma kar ku yi haƙuri, ni ma ban yi haƙuri ba, ko baki faɗa ba. To yanzu me al'umma sai su kyankyasa yara marasa kirki. Yanzu mu duba mu ga abokan zaman mu. Ku ba kuna gefen gari ba ne, inda kuna gefen garin da za ku ringa ganin abokan zaman mu wanda ba musulmi, za ku ga mace ne ba za ta ɗauki babban daro ta tafi daji ta je ta yi noma. Bayan ta yi noman ta ɗebo itace a kanta ta kawo, ba ba sayarwa da ta ba, ko sayarwa suke yi na abincin gida ne ko? Sannan tana yin ƙosai ne a wani guri ko doya. Idan ta dawo daga soya ƙosanta, inda mijin dai ɗebi kuɗin ba za ta ce masa komai ba.
Amma yanzu ki adashe daki ma mijinki bai sani ba, in ya sani to sai dai an ga ɗan sanda a gidanki. To shine mai gidan da ya sani in ta bare kenan ko? Haba, a matsayin mu na matan musulmi kina ƙarƙashin mijin nan fa. Ai ya kamata duk abin da zaki ki faɗa mishi shawarin da ya baki ki bi mai gida. Ina son nan yi kaza, amma me ka gani? Wai ta ce in ta faɗa masa adashen to fa yanzu shi dai ƙwace dai karɓi adashe, adashen nawa ne? Ya wuce 100,000? Ina ga bai wuce 100,000 ba ko? To yanzu misali kun shekara 10 da mijinki, a shekara 10 na 100,000 nawa kika ci? Ba ma ansa. Ina ga ko a wata ɗaya ma, ko a wata ɗaya, ko da gwamnan da bayi da mata ne, inda ya ci abin da ya kamata ya ci, ai wata ɗaya ci 100,000. Ai wata ɗaya ci 100,000. To amma ke baki wannan tunanin, kaman ke ne ba a ce kina ɗaukar ɗawainiyan shi, abincinsa da safe, da rana, da daddare, sai kin kawo abincin rana ma sai a ce ai ga yara guda biyu ma ba su da lafiya. Baki da bajar gaba ɗaya na rashin lafiya, amma ka da a runguma a je a mujinya. Amma yanzu ke kin samu naki 100,000 da bai taka kara karya ba, amma ki sa a ɗan kwali ki shiga bayan gida da shi, ki sa a ɗan kwali ki sallah da shi. Ko akwai wata mata ce mun, malam yanzu mata ba su da aljihu, ɗan kwalinsu nan shine aljihun, shine asusunsu. Waya ko hula da suke sai ta sa kuɗinta a ciki. Eh, babu ma yanda ma za a yi a san tana da kuɗi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A ce tsakaninku da mazajenku babu aminci, tsakaninku da masu gidajenku ba mu'amala mai kyau. A matsayinmu na musulmi, a matsayin wanda ba musulmi ba suna da mu'amala tsakaninsu da mazajensu, mu'amala mai kyau, amma a ce a matsayinku na musulmai ba mu'amala tsakaninku da mazajenku. Shin bai zama na abin kunya ba, bai zama na abin gori ga rayuwar musulmi ba? Abun takaici, akwai wata mace tana tudun gwandar, ɗaliban mu ce. Mijinta ne zo yake faɗa min wannan bayanai, ina ga na taɓa ba da bayani a nan masallacin. Mai gidanta ne ya dawo da rana ya ce, wance ki yi haƙuri, na je ban samu komanci, akwai sauran tsakin nan. Ta ce akwai, sai ta zumbura masa ita ce, to ayi me da shi? To ayi me da shi? Ya ce a'a, ki yi haƙuri, yau ban samu hali ba ne, ayi ƙwace. Ya miƙa mata alayyau, ta jefe shi da ta ce an ce maka ni tinkiya ne. Suna gida ɗaya ne da wata mata wanda ba musulma, ta ce haɓa ke kuwa, ke ba ki ganin baban suwa ne, bi ma'ana tana rifarin da mijinta. Ta ce ba ki ganin yanzu yau rabansa da ya aiki na gwamnati an dakatar da shi wata nawa. Kin taɓa jin na faɗa masa wani mummunan magana? Ba ran je in yi ƙosai a tudun gwandara in kawo kuɗin da ya ɗauki kuɗin ya je ya sha giya, duk da addinin mu giya haramun ne, amma na taɓa ce masa don me yasa? Ke ba ya kawo miki ba, ki gode ma Allah ya kawo miki. Matan da ba musulma ba ne ba take faɗa wa musulma haka, shin bai zama abin kunya wa musulmi ba a yau? To yau abubuwan da yake faruwa a gidajenmu wallahi abin kunya ne a gurinmu musulmai. Wallahi a ce mata yawan musulmai suna wannan. A ce kin shekara 20 da miji, shekara kaza, shekara kaza, shekara kaza, amma a ce abu ɗan ƙalilan an saba a sayi magi leda ɗaya ya kawo rabi lati. Ok, yanzu matsayin ma ya kai haka, har an ziga ka ka rage. Sai da ƙirƙiro maganar da ba shi ba ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wannan yana daga cikin hanyoyin da 'ya'yayenmu suna ganin abin da kuke yi ma mazajenku, iyayensu kenan. To yana daga cikin hanyar da zaki wargaza tarbiyya ma yaranki, ba za su samu tarbiyya ba. In kina sai yaran su samu tarbiyya, ko da mijinki ya gaya miki mummunan magana ne, kar ki ce masa komai. Yanzu wannan kira karantar da yaranki cewa me su ma idan masu gidajen suka yi aure suka gaya musu mummunan magana su yi haƙuri. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma ya kasance ko da magana ne za ki faɗa wa mai gidanki, ki faɗa masa magana mai kyau. Idan sunansa Abubakar ne, kika ce masa Abubakar, daga zuwansa sanda dawowa Abubakar, zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba.
Ko kuma sunansa Musa daga zuwa ke ce masa sannu Musa, sandara ba zai ji daɗi ba. Aisha ba ta ce nakan iya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ya faru da shi, inda ga zuwa ya ce min Aisha. Aisha ta ce ina gane wani matsala ya faru da manzon Allah, amma ta ce ina iya gane manzon Allah yana cikin walwala, yana zuwa wani lokaci manzon Allah sai ce ya Aish, ko manzon Allah ce ya Humaira. Kun ga me alaman tana iya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin walwala kenan. To ke ma mai gidanki yayi sallama, kin yi masa magana, ya miyar miki da lafazin da baki saba ji ba. To yanzu abin da yake kanki shine, to yanzu ki iya gane yaya zaki ki gane wani matsala ne yake tare da shi. Tunda duk da yanda ya je ya dawo da gidan da ya dawo go, duk yanda ya je ya dawo gidan da ya dawo. To yanzu abin da yake kanki shine me, ki sanya ne zaki iya ki iya gane cewa me ya bata masa rai. Bi ma'ana ya je kasuwa ne bai samu abin da yake so ya samu ba, ya miki bayani. Eh ta ba mai gida, ba ku ba ne kake karantar da mu, kake karantar da ni da ƴaƴanka cewa duk abin da Allah ya kaddara wa mutum zai ci sai ya ci. Abin da Allah ya kaddara ba kenan, kai haƙuri. Kada mu za mu iya hakura da yunwa na duniya, amma ba za mu iya hakura da azaban Allah ba. Don haka wannan halas ɗin da ka samo mana shine wanda ya dace mu ci. Kin ga me? Kin faranta masa rai kenan, amma ya je ya ji zafin kasuwa ya dawo, ke ma kin sake haɗa masa wani zafin. To yanzu ba wani iko Allah ba, abinda ba a so din ba sai ya ce shi ya suke ki iya yawan yashin duniya. Kin ga ba da maganar dawowa kenan. Nan kuma akwai sauran soyayya din kuma, sai kiga kuma kina ta hanyar da za a yi a gyara auren. To tun kafin a je ga wannan damuwan, yana daga cikin da zaki ba ma 'ya'yanki tarbiyya na gari. In mai gida ya dawo, to yanzu ki iya fahimtar cewa mai gidanki ne yana cikin farin ciki ko yana cikin damuwa. In yana cikin farin ciki ne, to yanzu alhamdulillah abinda ake so an samu. In yana cikin damuwa ne, to yanzu ki san yanda za a yi a magance wannan damuwa din. Abu na biyu, bayan ya dawo, wajen da yake zama, ko babanki ne ya zo, bai kamata ya zauna a gurin ba. Mu fahimci wannan. Ko babanki ne ya zo, a ce babanki ya zo, mai gidanki ba nan, to kujeran mai gidanki ne yake zama. To yanzu ko babanki ba zai zauna a kai ba, sai dai in mai gidanki yana ne ya ce baba zauna. Ina fatan mun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shimfiɗin da manzon Allah yake zauna, yake zama. Ɗaya daga cikin matayensa, mijinta Abu Sufyan ya zo. A babanta kai Abu Sufyan ya zo, kuma wannan gurin manzon Allah ne yake zama. Sai Abu Sufyan ya zauna, sai ce tashi, wannan wajen zaman manzon Allah ne. Sai ya tashi, sai ta bashi wajen zama na daban. To yanzu ke ba babanki bane, ƙawanki ne ma za ta zo, cokalin da mijinki yake ci abinci shi zaki ɗauka ki bata, kwanon da mijinki yake cin abinci shi zaki zuba mata, shimfiɗin da mijinki yake zama shi ne za ta zauna a kai. Ƙawanki ba abun banza. Yare ya samu zaman lafiya? Faɗa min, yare ya samu zaman lafiya? Butan da mai gidanki yake amfani shi kike amfani da shi, shi ne ‘'ya'yanki suke amfani da shi. In mai gida ma ya zo, shi bai san da butansa yana ajiye ba, ce ku je ku duba mun ko yaran nan sun kai butan nan bayan gida. In ban da rayuwar musulmin yau, dan Allah wani musulmi ne a zamanin manzo Allah yake haka? A ce babu abin da mai gida yake amfani da shi, shi kadai yake amfani da shi, ba wani wanda zai yi amfani da shi. A'a, yanda kowa zai zama inda rididi, shi ma kai zama inda rididi. Sai sa da aka mafiya yawa aurenmu wallahi ba ilasi ba ilasi. Yanzu inda a masallacin na dace wane ne wanda suke tare da mijinta shekara 30, a ce har yanzu suna soyayya kamar lokacin da ya aure ta ba su shekara 2 ba, yanzu na ga babu shi. Shi mijin da ya dawo ma tana tare da ƙawayenta, ta san baya zuwa mara ta iya rabuwa da ƙawayenta ba. A ta je ta tambayi ma ƙawayenta me, a ta je ta tambaye mai gidanta san ta ce masa san da dawa ba za ta je ba, sai sun gama abin da za su gama da ƙawayenta tukuna ta je wajen mai gidanta bayan ya riga da ya Gaji da zama. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ga rayuwar musulmi. Wannan kina karanta da wani tarbiyya ne ma 'ya'yanki na da cewa su ma su yi wa mazajen da in sun aure su irin wannan mummunan ɗabi'a ɗin. Da dama wa'innan ɗabi'un shine ɗabi'unmu a yau. Inda yanzu kamar yadda na faɗi a farkon gatu, inda a ce misali a masallacin nan da a ce wani abu ne wanda mijinki yake amfani da shi, ba wanda ta taɓa amfani da shi, ba wanda ya taɓa amfani da shi, mai gidanki ne kawai yake, ko filo ne na kwanciyar shi, ba wanda ya taɓa amfani da shi, shai shi kawai. Ina ganin ɗaɗɗaya ne da a samu, da yawa da a samu uku, da yawa da a samu wata marin tare da mijinta ma wandon da yake sawa shi nake sawa, takalmin shi nake sawa. Ko ba a samun haka? Tsakani da Allah ba a samu. In jins ne zai sa jin za da saka. Ita kuma ba da ji a matsayin komai. Wannan kina wani karatu ne mai 'ya'yanki, mummunan karatu. Don haka ya kamata irin waɗannan munanan ɗabi'u ɗin, wallahi yana daga cikin abin da yake wargaza mana aurenmu a ɗabi'un musulmi a yau, a environment ɗin musulmi a yau. In aka ce wane mai gidanki ne fa, to ki san yana sama da ke. In kin yadda da wannan, to da a yi zaman lafiya na farko kenan ko? Ki yadda in ya ce zauna a nan da ki zauna. Na biyu kenan. Na uku, in ya ce yi kaza da ki kaza. Sannan ba da ki yadda wani ya shigo gidan ba sai da izinin mai gidanki. Ko da wanki ne, uwan ku ɗaya uban ku ɗaya, mai gidanki ya ce ba da son ya ƙara zuwa gidan nan, sai dai ku haɗu a gidan gado. Kar ki ci ai wana ne, da rabu da shi da rabu da shi gwannan rabu da kai. A'a, a wannan kuskure ne ga rayuwar al'ummar musulmi. Don haka ya kamata mu gyara alaƙa tsakaninmu da mu mazaje, tsakaninmu da matayenmu, sannan kuma ku mata ku gyara alaƙa tsakaninku da mazajen. Don zai yi wahala kamar yadda na faɗi, ka ga mace da ta shekara 30 da miji, a ce da shi da ita suna zaune a kujera, ga kujeranta ga kujeran, ba mai zama a wannan kujeran sai su. Kuma ta san lokacin dawowar shi. Duk wani kintsa wanda za ta kintsa ya dawo ya same ta a kyakkyawan yanayi. Akwai wani inyamuri a Domarot, ban san ko inyamurin yana raye ba. Inyamurin nan kanshi in akwai baƙaƙen gashi ma 'yan kaɗan ne. Sun yi aure da matan sun saurayi da budurwa. Mafi karanci zai iya kaiwa shekara 70, ita za ta iya kaiwa irin shekara 65 ɗin nan. Amma abin da dai baku abin mamaki, kun ga dai sun tsufa ko? Amma duk labarun tara idan ya zo, in ƙarfe 9 ga kujeranta ga kujeran shi, da da zauna shi ma dai zauna. Yadda kika san saurayi da budurwa, in ya ga wani abin mamaki ya ce kin ga kaza kuwa? Ce eh mai gida na gani. To me zaki ce game da kaza, game da kaza, game da kaza? Har sai a gama labarun tara tukuna su ɗauki kujera su shiga da shi ciki. Yaran zo su ɗauka musu kujera shiga musu da shi gida. Yanzu da Allah wai take da mai gidanta haka? Laki ce mai gida tsobe tsobe haka, ga yara da jikoki. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Dole a matsayinki na mace ki san cewa baki da wani gidan da ya wuce wannan gidan mai gidanki. Ita mace tana da mataki da guda uku. Daga lokacin da aka haifi mace, babanta da zai ɗauki ɗawainiyanta har lokacin da za ta yi aure. Mataki ɗaya kenan ko? In ta yi aure, waye da ya ɗauki ɗawainiyanta har zuwa tsufanta? Mijinta. In ta tsufa ba, ɗanta, sai da zama ƙarƙashin ɗanta. To ke da kike da wayannan mataki guda ɗaya a gidanku, guda biyu a gidan wani, to ashe lalle matakin gidan wani ɗin nan ya fi matakin gidanku. To yanzu abin da zaki ƙoƙari shi da duk wani matsalan da zai faru a wannan gidan, to ki yi ƙoƙari ki takilin ɗinsa. Duk wani alkhairin da zai shigo da duk wani abin da zai sa gidan a ji daɗi, to a matsayin ki na matan gidan ya kamata ki bi wa'innan hanyoyi ɗin. Sannan mataki na uku shine kula da tarbiyyar yara. Ya kula da tarbiyyar yara. In kina son ki gina al'umma masu Kyau tarbiyyar yara gaba ɗaya ba na hannun mazaje ba ne, a'a, na hannun me? Na hannun iyaye mata ne. Sai ya sa masu hikima masu ce in ka ga yaro ya zan mutumin kirki, to gyati masa mutumin ya kirki ce, kar ma ka tambaya, gyati masa mutumin ya kirki ce. Amma in ka ga yaro ya lalace, to mafiya yawa da ga mahaifiyarsa lalacecciya ne. Ai ko yaro ne kaga ya fara sata a waje, an kama shi a waje, to ba a wajen ya fara ba, a'a, yana yin ma uwansa da ta rufa masa asiri. Baban bai sani ba, ba ɗauki matakin da ya dace ba, har ranar da bata da shi kuma ya tsallaka ya je waje. Kuma da ni da ku shaida ne akan haka. Don kuna da rufa asiri ma yara, yarinya da ta yi abu a ko ya ce a rufa mata asiri kar a faɗa. Kuma wannan rashin faɗa ɗin shi ke kawo matsalan gurɓacewan tarbiyyan al'umma. Mu duba mu ga, da mu da ku shaida ne a yau al'ummanmu sun lalace, mun zama abin damuwa, mun zama abin dariya a gurin wanda ba mu ba. Mu duba mu ga in muna da dajijjika a gefen mu nan, da ga in akwai gurin shaye-shaye, zai yi wahala ka ƙirga mutane 10 ka samu wanda ba mu mutum ɗaya. Ina tsammanin da ni da ku shaida ne akan haka. Menene kawo wannan gurɓacewar tarbiyya? Kuma lalacewar tarbiyya ne daga gurin ku na iyaye mata mabiya yawa, ba da ko ba a ce duka ba. To ki sani a matsayinki na mata musulma, kula da tarbiyyar yaranki ko yaranku to yana hannunki ne. Mai gida shi ya tafi kasuwa, to yanzu ki san yarkin nan waye da waye suke aikanta. Ba kawai makwabta da zo ce ina son da Allah wance ta so min kaza, ki ce a babansu ya hana su zuwa kasuwa, babansu yana zuwa kasuwa, shikenan. Amma daga lokacin da kika sake ta, wani ɗan yahu ya same ce ya mika mata ₦10,000, to yanzu ba wani ko Allah ba, ke ma ba za ta ganki da mutunci ba, ballanta na ubanta. To duk abin da zai kawo tarbiyyar yaran mu ya lalace, to yanzu mu iya bakin ƙoƙari wajen sanya katangan ƙarfe tsakaninmu da wannan abin, yanda ba ma zai zo kusa da mu ba, ko da kasuwa ne, kai ba kasuwa ba, ko da gida ne. In misali akan hanyar zuwa gidan akwai wasu yaran da suke zama ba a yarda da tarbiyyarsu ba, to kar yake ta je wannan gurin. Wanda ke ki sa hijabinki, ki je ki so abin ki dawo. Saboda me? Saboda daga lokacin da tarbiyyar yarki ya lalace, to in ba wani ko Allah ba, ba da dama ba sai kin yi kuka. Sannan in yayaye mazaje ne, mu sani musamman yanzu da aka ba da hutu, ba ana hutu ba, to mu san yayayenmu ina suke zuwa, ina suke zuwa. Wani a ɗan ba da wannan hutun da aka yi din, to yanzu an buɗa masa wani ƙofan da kuma in ba wani ko Allah ba, kafin a da hutun nan kuma dai lalace, kafin a da hutun nan dai lalace, domin environment ɗinmu ba tsari. Inda society ne ko environment na wanda ba mu ba, da ga idan an ga yara sun lalace a anguwa, to da iya bakin ƙoƙari a ga an samu wasu aikin da su rinka yi suna barin kuni a anguwan. Mu babu ruwan mu, wai in jifa ya wuce kanka ya faɗi kan kowa. Kuma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man lam ya'tama bi amril muslimina falaysa minhu. Duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, to bai tare su. Yanda baki son yarki ta lalace, to kar ki so yar wata ta lalace. Yanda baki son ɗanki ya lalace, to kar ki so ɗan wani ya lalace. To kuma da ɗaukan mataki. Sannan abu na huɗu, ɗaukan ɗawainiyan gida. Mai gida in yana son iyalan samu tarbiyya mai kyau, to ya zama mai ɗaukar ɗawainiyan gidan shi, ya zama yana tsaye da kafansa a gidan. Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mazaje su ne wanda aka sanya su tsaya da kafansu akan matayensu. Daga lokacin da baka iya ciyar da gidanka kullum, kuma haka ne, ba wai dan wani lokaci ba, to in ba wani ikon Allah ba, matanka sai ta rena ka. Haka ne ko ba haka ba? Da ce ba ya kulla komai, komai ɗin nan ba ya kullawa. Sai yasa ni duk lokacin da yake wa'azi wa mata, ana buga musu misali da ni. Na zama ko ɗaliban mu na makarantar mu na can sun sani ni har hatta abin da kuna ganin miji baya siya, wallahi ina siya.
Har Aisha da wannan saya wa matana, ma 'ya'yana ina saya, har lalle ina saya. Saboda me? Saboda in tsaya da ƙafa na in ce ayi da ayi, in an hana ya hannu. Wannan kuma ya zama dole ne akan mazaje su rinka ɗaukar ɗawainiyar gidansu, ya hana cikinsa ya kawo ma gidan shi. Kar ya kasance kuma ya ba da gafara ruwa ga kuka wa gidan shi, ko ai ko wani miya gafara ruwa ga kuka ko shi da kawai idan an sa kuka ɗan karkada aka ɗan kawo attaru jajjage aka ɗan zuba, shikenan. Idan da aka kawo miyan ma an kin duba fiskan gida ki gan shi. To shi ya kawo, amma kuma ta koma can kuma ta daji anguwa ta gaina ce da Allah kai sauri kai mun indomin nan da nama da koyi. Kaga wannan bai tsaya da kafan shi ba, ya ba da abinci a gidan shi, amma shi ya je ya ci sabanin abincin. Malamai suka ce da manzo Allah ci an tud'imu ha iza da imta, in ka ci ka ciyar da ita. Malamai suka ce ba wai ba kawai in ka ci abincin ba ne kai ka ba da ko irin abinci, a irin abincin da kake ci ka ciyar da ita. Wannan shine ƴaƴan ka za su samu tarbiyya mai kyau. Da ka tsaya a gidanka da kafanka, amma daga lokacin da kai abincinka daban, wani ba zai kawo abinci ne abin mamaki. Akwai wata matan da ta kawo mun ƙarami ta ce shi duk lokacin da ya kawo abinci sai ya ce to kaza da ki mun irin nawa ne daban, kaza kaza kuma na gida. Kawo na rashin adalci ne. Rashin yanda kowa zai ci, shi ma mai gidan ya ci, in an samu a ci, in ba a samu ba a ci abin da ya samu. Ba wai mutum ya ba da abinci daban a gida shi kuma ya je ya ci mai daɗi a waje. A wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a karantarwar addinin musulunci. Ko manzon Allah kun taɓa jin yaya haka? Sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba da yake manzon Allah adali ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranan ran da misali a ce manzon Allah zai kwana a ɗakin Aisha misali ko, to shi manzon Allah duk abin da ya zo da shi, duk sauran matan da zo ɗakin Aisha, manzon Allah sai ya buɗe duk abin da manzon Allah ya zo da shi, sai ya kakkasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce ke ne uwar gida raba musu ba, a'a, ana iya samun damuwa ka da yawa. A shi manzo Allah shi dai raba, manzo Allah sai ya ɗauka ya ba mu kowa da hannunsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ya Allah, abinda ka umurce ni na yi, amma na cikin zuciya ba zan iya daidaita shi. Me ne cikin zuciya? Soyayya. Mutumin da yake da mace sama da ɗaya, ai ba zai zama yanda yake son wannan daidai daidai na son wannan. Ba mamaki wacce ta fi masa biyayya, ko wacce ba ta masa biyayya. To wannan ta masa biyayya ai dai ya fi son ta ko? To amma kar wannan so din da yake cikin zuciya kuma ya fito a fili, domin wani son yana fitowa a fili. Daga in dan wanda ya fi so ne, daga in mota yake da shi dan kullun shine a gaban mota. Wasu yara suna na zo wuce sai na ga wasu yara, babansu mun yi sallama da babansu, sai babansu ya zo wajen yaran. Sai buɗan bakin wani yaro wanda babansu ba ɗaya ba sai ya ce ga baban wane ya zo. Sai sauran yaran suka ce tashi babanka ya zo, kun babansu ɗaya ne. Kun ga me yake gwadawa kenan? A'a, yana musu wariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa ya fifita ɗaya daga ciki wajen kyauta. Kai, a wani hadisi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata da ta kawo ƙarar mijinta ya ba wani kyauta ma ɗanta bai ba mu wani ba. Irin wannan kyauta don manzon Allah ce, manzon Allah da ya kira shi ya tabbatar masa, manzon Allah ce ni ba zan yi shaidan zalunci ba gaban Allah. To kun ga yana daga cikin alamar mutum ya samu yara nagari, samu tarbiyya nagari, shi da adalci tsakanin yara. Ai in mutum na da mace sama da ɗaya to ya adalci tsakaninsu. Kar ya kasance har mata ya su gane kai azzalimi ne. In mata ya su gane kai azzalimi ne to gida ba zai zauna lafiya ba. Akwai wata mace da ta gane cewa ita mijinta shi kullum mijin ya fi karkata zuwa ga wance ta sai ta kullo da wani makirci. Dama ta iya kitso makanta duk ranar kwanan ɗakin da ya tsefe gashin kanta. In ta tsaye dai mara ta fara tsiban gashi. In ta tsebe tsaf da daddare Irin ƙarfe 10 dare sai ta ɗauki madubi tana kitso makanta. Da safe a tambaye to ya mai kitso, ce shine. Kun ga me ya kawo gida gagar zama lafiya? Rashin adalci daga gurin mazaje. To in kun fahimci mazajen ku ba su adalci, to a matsayin ku ku na mataye ɗin da kuke ƙarƙashin su, mace ɗaya ne, mace biyu ne, to yanzu ku nasiha da ku yi mai gida, mai gida ka ji tsoron Allah. Manzon Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi mace sama da ɗaya bai musu adalci ba, a ranar tashi alkiyama dai koma mai shayayyen gefe. Ina ba da mun fahimta. Sannan kuma mata ya ji tsoron Allah, dan watan da ya gabata akwai mutumin da aka kawo mun karan shi, mata ɗaya ke da shi. Matan suka kawo mun karan shi, matan suka kawo mun karan shi. Wai zai ƙara aure, ita ta ce ba zai yiwu ba saboda yana da manyan yara sun kai shekara 20 suna tare. To yanzu ya ce zai ƙara na biyu, yanzu kuma gida ya gagara zama lafiya. Ta ce masa ko ka sallame ni sai dai ka yanka ka bani ‘ya'yana zauna a ciki. Kun ga wannan ba ƙaramin damuwa ba ne. Don haka ko da irin waɗannan matsaloli yana faruwa ba a yi muku adalci ba, to yanzu ku abin da ya ci kanku shine nasiha da ba da shawari da ya dace domin me a gudu tare a tsira tare. Insha Allah a nan dan tsaya. Abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladan shi. Wanda ne kuskure, wanda ta gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ku baki da mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara ya kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafi mana. In akwai tambaya sai mu amsa. Kan bai da na faɗi duk ƙarshen wata muke wannan wa'azi, ina ga mun kusan shekara ba mu zo na masallacin ba ko? Mun kusan shekara tun da muka zo wani karo sai kuma wannan karo insha Allah, kamar yadda muke bibiyar masallaci wani lokaci insha Allah da mu zo nan ɗin insha Allah mu daɗa tunatar da juna domin a gudu tare a tsira tare. Wallahu ta'ala alam bisa. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fakirhu ya rabbal alamin. Ya jabbaru ya qaru ya zal jalali wal ikram. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.